Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalubo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A gobe Asabar ne ake sa ran hukumar zaɓen Najeriya INEC ta gudanar da zaɓen gwamnan jihar Edo. Za mu je a ko ina aka kwana. Za ku cewa kuma wani harin mayaka masu ikirarin jihadi da aka kai sansanin horar da soji da a filin tashi da saukar jiragen sama na babban birnin Mali, Bamako kenan, ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 70. Yau Alhamis kuma jiragen yaƙin Isra'ila sun kaddamar da hare-hare a kudancin Lebanon. Akwai mu ɗauki labaran wasanni da kuma sharhin jaridu. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musuma da tarayyar Najeriya, inda kamar yadda aka ji a kanun labaran duniya, gobe Asabar ne ake sa ran hukumar zaɓen ƙasar wato INEC ta gudanar da zaɓen gwamnan jihar Edo domin samun wanda zai mai gurbin gwamna Obaseki da ke kawo ƙarshen wa'adin mulkinsa. Jam'iyyu 18 ke fafata domin samun nasara. To dangane da shirin zaɓen, muka ji ta bakin mai magana da yan hukumar zaɓe Zainab Abubakar, kuma ga bayanin da ta yi mana akai.
Za mu iya cewa dukkan shirye-shirye da ake yi yana tafiya kamar yadda aka tsara kasancewar shi. Babu wani matsala ko barazana da hukumar zaɓe take fuskanta, domin kuwa dama kullum tana aiki na haɗin gwiwa tsakaninta da jami'an tsaron ƙarƙashin shugabancin gamayyan ƙungiyoyi na jami'an tsaro wato Access. Kuma sun ba mu alkawarin cewa za su ba da duk tsaron da ake buƙata ɗin. Kuma alhamdulillahi yanzu haka ina cikin jihar Edon ne, babban birnin jihar wato Benin. Ko ina za ka ga jami'an 'yan sanda suna yawo suna patrol. Komi yana nan cikin zaman lafiya da lumana, mutane na gudanar da ayyukansu ba tare da wani fargaba ko wani abu ba. Suna kuma ɗokin gobe Asabar su je su kaɗa ƙuri'ansu. So yanzu dai a halin da ake ciki babu wani barazana na tsaro ko wani tashin hankali a cikin jihar na Benin.
Zainab Abubakar kenan da ke magana dangane da zaɓe da za a yi a gobe a jihar Edo, inda jam'iyyu 17 ke fafata domin samun nasara a kai. A Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya fitar da wata sanarwa inda yake bayyana farin cikinsa ganin an cimma muhimmiyar dangantaka tsakanin ƙasar da kamfanin Coca-Cola kenan. Wannan wata muhimmiyar nasara ce ga Najeriya da ke fama da matsananciyar taɓarɓarewar tattalin arziki, kamar yadda shugaban ƙasar ya sanar. Kamfanin Coca-Cola na shirin zuba jari na dala biliyan 1 a cikin shekaru 5 a ayyukanta a wannan ƙasa. Shugaban Najeriya ne ya sanar da haka, inda yake fatan ganin 'yan Najeriya za su mori wannan tallafi. Wasu 'yan Najeriya sun fara bayyana gushewar fatar da suke da ita cewar zuwa matatar man Dangote na iya rage musu walalu da suke fuskanta na samu, kuma inda yanzu haka ake fuskantar tsadar mai a cikin ƙasar, ganin yadda babu bambanci tsakanin wanda kamfanin ke tacewa da kuma wanda ake shiga da shi daga ƙasashen ƙetare. Masanin tattalin arziki Dr. Kasum Garba Kurfi ya mana tsokaci akan tasirin sabuwar matatar mai da aka kafa.
Ni zan ce akwai, domin mutane kullum suna magana fetur. Matatan mai tana yin abubuwa da dama wanda yake ba fetur ba. Yanzu ka diba duk takalman roba da buhunan roba da ledojin roba, wani sinadari ne da refinery suke yin shi, kuma yanzu ta Dangote tana yin shi. So maimakon kamfuna su je su nemo dala su sau shi ƙasa waje, yanzu za su je wajen Dangote su sai wannan kuma su harkar su. Kaga an samu sauƙi na. Akwai kamfuna da suke magunguna na ƙwari ko na kayan noma ko magunguna wanda ake sha a samu lafiya, pharmaceutical. Su ma akwai na sinadarin da suke samuwa daga waɗannan. Yanzu tun da refinery ta Dangote za ta yi, zai zama mana da sauƙi. Za ka sa naira ka saya ka je ka amfani da shi, kaga an samu sauƙi. Na biyu kuma ga mutanen da aka ɗauka aiki. In ka je Dangote refinery yau, za ka ga kishi 90% duk 'yan Najeriya ne. Waɗannan 'yan Najeriya ɗin ba su kaɗai aka ɗauka ba, an ɗauki iyalinsu, an ɗauki 'yan uwansu domin za su taimaka. Kaga wannan alfanu ne. Sannan kuma nan gaba za ka ga Dangote yana saida mu sauran ƙasashe.
Dr. Kasim Garba Kurfi kenan da ke tsokaci a kai. A ƙasar Mali, kamar yadda aka ji a kanun labaran duniya, wani harin mayaka masu ikirarin jihadi da aka kai sansanin horar da sojoji da ke filin tashi da saukar jiragen sama na Bamako, babban birnin ƙasar kenan, ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 70 tare da jikkata wasu 200, adadi mafi muni na jami'an tsaro da aka taɓa samu a shekarun baya-bayan nan. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto a kai.
Wata majiyar tsaro da ta nemi a sakaye sunanta ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa mutane 77 ne suka mutu, kana 255 suka samu raunuka a harin da aka kai Bamako a ranar Talata. Zalika wani bayanin sirri na hukuma da aka tantance sahihancinsa ya ce adadin waɗanda suka mutu ya kai kimanin 100, inda ya bayyana sunayen 81 daga cikinsu. Jaridar Le Soir da ake wallafawa a ƙasar ta ranar Alhamis ta ruwaito cewa a ranar aka yi jana'izar kimanin dakaru 50. Har zuwa lokacin hada wannan rahoto, mahukuntan gwamnatin sojin Mali ba su fitar da ainihin adadin waɗanda suka mutu a harin da ƙungiyar mayaka masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da Alƙa'ida ta ɗauki alhakin kaiwa ba. Ƙwararru sun ce harin shine na farko irinsa a cikin shekaru, kuma ta yi mummunan tasiri akan gwamnatin sojin ƙasar. Ba a cika samun hare-hare a babban birnin ƙasar Mali kamar yadda ake samu a sauran sassan ƙasar kusan kulli yaumin ba.
A gaida Zainab Ibrahim. Daga ƙasar Mali sai ƙasa makwabciyar Mali, Jamhuriyar Niger. Sama da shekara ɗaya da sojoji suka hambarar da Bazoum Muhammad da karagar mulkin ƙasar, wannan ƙasa ta fuskanci tarin takunkumai wanda hakan bai bata damar shiga asusunta a babban bankin ƙasashen yammacin Afirka, wato yawo ba. A wani tsari na agazawa hukumar sojan ƙasar ta Nijar ne 'yan ƙasar suka rungumi da kuma sanar da wani tsari na bayar da kuɗi a matsayin tallafi na ganin an gudanar da ayyuka a wannan ƙasa. Dr. Salihu Nuhu Jangwarzo, masanin zamantakewa a ƙasar ta Nijar, ya bayyana mana alfanun wannan tsarin.
Abu uku ne suka kai ga 'yan Nijar ɗaukar matakin tallafa ma gwamnati domin a tahiyar da al'amuran yau da kullum. Dalili na farko shine amana da yarda. 'Yan Nijar sun yarda da hukumomin CNSP kuma sun yarda da amincinsu da ingancinsu, shi yasa suka ba su goyon baya 100% har ma suke taimaka musu da gudunmuwarsu kan ta kuɗi, kan ta kadarori, domin gwamnati ta tsaya. 'Yan Nijar sun nuna jinƙai ga gwamnati kuma za su sauƙaƙa ma 'yan ƙasa abubuwa na more rayuwa kamar kiwon lahiya, tattalin arziki, harkar noma, harkar kiwo, harkar ilimi da sauransu. Inda can da talaka jiran hikai komi sai gwamnati ta mishi. Amma yanzu a ce shi ne ke badawa da kai ne saboda a yi ɗawainiya, to ai kaga an samu canji sosai.
Dr. Nuhu Salihu Jangwarzo kenan. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Cibiyar yaƙi da yaɗuwar cutuka ta Afirka, wato African CDC, ta bayyana cewa duk da ƙoƙarin da ƙasashe waje ke yi na kawar da cutar ƙyandar biri daga yaɗuwa ya cutura. Cibiyar ta kuma ƙara da cewa har yanzu cutar na ci gaba da yaɗuwa a tsakanin al'umma a ƙasashe wanda idan ba a ɗauki ƙwaƙwaran matakai ba za a yi fuskantar matsaloli a nan gaba. Nasir Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Cibiyar ta CDC mai yaƙi da yaɗuwar cututtukan a Afirka ta yi gargaɗin cewa ya zuwa yanzu ba a iya shawo kan cutar kyandar biri da ta ɓarke a nahiyar ba, yayin da ta ƙara da cewa har yanzu cutar na ƙaruwa a ƙasashe da dama. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana ɓarkewar cutar a baya-bayan nan a matsayin cuta da ke barazana ga lafiyar jama'a wadda ke damun ƙasashe a duniya bayan da aka gano ta. Ƙasashe a nahiyar Afirka na kokawa da iftila'in, inda suke namijin ƙoƙari wajen magance bazuwarta bayan da aka sha fama da barkewar cutar COVID-19 wacce ta yi barazana ga tsarin kiwon lafiya. Hukumar ta ƙara da cewa adadin waɗanda suka kamu da cutar ta ƙyandar biri, wato mpox, a Afirka ya haura kashi 177, sannan adadin waɗanda suka kamu da cutar ya ƙaru da kashi 38.5 idan aka kwatanta da daidai wannan lokaci shekara da ta gabata.
A gaida Nasiru Sani. Muna dai Jamhuriyar Demokradiyyar ta Congo, inda har yanzu dai ana zaman ɗarɗar a lardin Ituri da ke gabacin ƙasar bayan rikicin kabilanci da ya barke a farkon wannan makon. Akalla dai mutane 11 ne suka mutu a yankin Jugu da hararen da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka kaddamar. Wannan tashin hankali wani ɓangare ne na ramuwar gayya tsakanin al'ummar Hema da Lendu, kamar yadda rahotanni suka tabbatar a yankin. Daga Jamhuriyar Demokradiyyar ta Congo sai mu je ƙasar Sudan, Inda yanzu haka dai Sudan ta Kudu, masu shiga tsakani na ƙasa da ƙasa akan cimma yarjejeniya ɓangaren zaman lafiya a Sudan ta Kudu suka bayyana takaici akan matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na jinkirta zaɓen ƙasar da aka tsara za a gudanar a watan Disamba mai zuwa. To ko menene mahukuntan Sudan ta Kudu ke me yasa suke jan kafa game da gudanar da zaɓen a duk lokacin da ya karato? Dr. Abbati Bako, masanin siyasar ƙasa da ƙasa, ya mana tsokaci a kai.
Mafi yawa za ga 'yan siyasar ba su da ilimin yin demokuraɗiyya. To shi sa ita Sudan ta Kudu, shugabanninta da kuma masu ruwa da tsaki a kanta suke da rashin fahimtar yadda za a tafi da ƙa'idodin demokuraɗiyyar. Kuma duk abin da aka sauɗe wa ƙa'idarsa, to alal hakika za a sami wato matsala, ba za a samu natija ba ma. Shi yasa Paul Collier a littafinsa yake cewa duk al'ummar da ko ƙasar da ɗan ƙasar ba zai iya samun $5 a rana ba, to demokuraɗiyyar ma bata dace da shi ba. Sudan ta Kudu ƙasa ce wacce take a yanzu suke tasowa mai rauni, demokuraɗiyya yanzu suke ƙoƙarin yin ta, ga talauci, ga rigingimu da suka mamaye ƙasar tunda wato suka sauɗe daga ita ƙasar Sudan. To saboda haka a alhaƙiƙa a mafi sauƙi a nan shine masu ruwa da tsaki a duniya da suke son a yi demokuraɗiyya a kowace ƙasa, lalle a ilmantar, a fahimtar da ƙa'idodin demokuraɗiyya da duniya take takama da su a kowace ƙasa a duniya.
Dr. Abbati Bako kenan. A ranar 26 ga watan Satumba na shekarar 2022 ne a ƙasar Senegal jirgin ruwa mai suna Joola, wanda ke jigilar jama'a daga Dakar zuwa kudancin ƙasar, ya nitse a gabar tekun Gambia, inda mutane akalla 863 suka rasa rayukansu. Shekaru 22 da faruwar wannan bala'i, har yanzu 'yan uwan waɗanda abin ya shafa na ci gaba da jiran ganin hukumomin ƙasar sun saka baki don gano abin da ya janyo wannan hatsari. Daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A yayin da tashe-tashen hankula ke ƙara taɓarɓarewa tsakanin Lebanon da Isra'ila, a yau ɗin nan Isra'ila ta kai wani sabon hari tare da kashe mutane takwas, inda wasu mutane 59 suka jikkata. A harin na yau, a rahotannin baya-bayan na Isra'ila ta yi nasarar kashe Ibrahim Akil, shugaba na wani reshen dakarun Hezbollah da ya kusanci ƙungiyar 'yan Shi'a ɓangaren Lebanon. A ɗaya gefen kuma, Saudiya ta bakin Mohammed bin Salman, yarima mai jiran gado kuma shugaban masarautar, ya tabbatar da cewa babu wata alaƙa da za ta yiwu da Isra'ila ba tare da kafa ƙasar Falasɗinu ba da birnin Kudus a matsayin babban birnin ta. Jiragen yaƙin Isra'ila sun kaddamar da hare-hare a kudancin Lebanon cikin daren jiya Alhamis, ta hare-haren da masu bibiyar rikicin yankin Gabas ta Tsakiya suka bayyana a matsayin mafiya muni tun bayan barkewar rikicin tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah kan zirin Gaza. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayanin.
Jerin hararen a kudancin Lebanon na zuwa ne sa'o'i bayan harin tarwatsa na'urorin sadarwar pages da na oba-oba a tsakanin Talata zuwa Larabar makon nan, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane 37 da kuma jikkata wasu 3,000 a ƙasar ta Lebanon, da kai tsaye ƙungiyar Hezbollah ta ɗora alhakinsa kan Isra'ila. Rundunar sojin Isra'ilar dai ta ce cikin sa'o'i 2 da jiragen yaƙin ta suka shafe suna ruwan wuta a kudancin Lebanon, sun samu nasarar tarwatsa na'urorin harba rokoki sama da 100 da Hezbollah ke shirin kai mata hari da su. Har zuwa lokacin naɗar wannan ƙarin bayani dai babu rahoto kan adadin mutanen da hare-haren na baya-bayan nan ya ritsa da su a Lebanon, yayin da Isra'ilar ta sha alwashin ci gaba da barin wutar da zummar murkushe mayaƙan Hezbollah. Faɗaɗa gami da sake rincaɓewar rikicin Gabas ta Tsakiya mai nasaba da yaƙin Isra'ila da Hamas a Gaza na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka da ƙawayenta na Turai da na yankin Larabawa ke ƙoƙarin shiga tsakani don ƙulla yarjejeniyar dakatar da yaƙin na Gaza, inda zuwa yanzu rayukan Falasɗinawa sama da 41,000 suka salwanta.
A gaida Nura Ado Suleiman. Bayan dakon tsawon lokaci, shugaba Emmanuel Macron na gab da tarbar sabuwar gwamnatin Faransa ƙarƙashin jagorancin Firaminista Michel Barnier. Azima Bashir Aminu ta haɗa mai rahoto a kai.
Tsawon wata 2.5 aka shafe gabanin nasarar kafa gwamnatin haɗakar ta Faransa, duk da cewa wasu bayanai na ganin babu tabbacin kammala sanar da sunayen makarraban sabuwar gwamnatin a yau Juma'a har sai zuwa ranar Lahadin makon nan. Makarraban sabuwar gwamnatin ta Faransa na kunshe da sabbin fuskoki, duk da cewa an mika kusan dukkanin manyan mukamai ga ɓangaren mambobin jam'iyyar masu sassaucin ra'ayi. Sabuwar majalisar ministocin ta Faransa ƙarƙashin jagorancin Michel Barnier na kafuwa ne bayan naɗin sabon firaministan da shugaba Emmanuel Macron ya yi biyo bayan zaɓen 'yan majalisu da ya haddasa wa jam'iyyar shugaban na kasu. Wasu bayanai sun ce sabuwar majalisar na ƙunshe da sabbin ministocin harkokin waje da na tattalin arziki da kuma na harkokin cikin gida, amma ministan tsaro zai ci gaba da zama a mukaminsa. Wata majiya ta ce Prime Minister Barnier da kanshi ya mika sunan Jean Barrot a matsayin ministan waje, yanda ake ganin Bruno Retailleau na jam'iyyar LR ya iya zama ministan harkokin cikin gida.
A gaida Azima Bashir Aminu.